Misali, kila alƙali ko kuma uba zai iya zuwa saki matar ɗansa ko kuma ɗan uwa tare da sharuɗan da shari'a ta tabbatar. Ba mutum ya tashi kawai don ba su mace a gida ba kawai tana matar yayansa ko ƙansa kawai cewa ya sake ta. A sai da sharaɗa. Ai shi ma mijin baya saki sai da sharaɗi. Akwai sharaɗin da ya tabbata a yi saki, ba wai kawai haka mutum ya baki iska ce ya saki mace ba. Zai ta saku, amma dai bai kyauta ba. Amma a son da ya kasance da dalili da abokinka ko babanka ko wani naka ya tambaye ka, me yasa wani Allah ma'ana auren ku da wancan ce ai kaji kaji abu kaza abu kaza, kana da maka gaya mishi, kaga kenan an samu dalili. Amma kuma ba a son mutum ya ƙara ga abin da take yi, saboda don kai bata mata suna akan wai kada ta samu mai ɗauka bayan ta cika idda. In ma akwai abin da ma bai ma kamata ya faɗa ba, saboda zai hakika zai iya kashe mata kasuwa in ba wai an tambaye tsakanin shi da Allah ba. Da mutum yaka mun yi karatun can kwanan baya, da mutum zai saki matar shi amma a bara ta mai sata, to bana sai bana auren su ya mutu, to ba zai ce an ka ce lahin ta bai ce a'a ai boro ne ya ce bara ta sa, a'a, laihin da yasa ta aka sake ta shi za a yi amfani da dalili shi. Ba ta yasa ta ba maki ai ta tuba, kuma wanda ya tuba shi na magana ta ƙare. Wal iyazu billahi, ko ta yi lalata ta ba maki ta tuba, kuma haka wannan magana bai kamata a a'a.